A yau ziyarar tamu ta leƙa ƙauyen Gadani, unguwar Jatau da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, inda suka ce suna fama da matsalar titi, matsalar wuta da kuma abin da suka ce ya fi ci musu tuwo a ƙwarya shine gadar su da ta kusa ruftawa.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare ku a cikin shirinmu na Zauren Dimokuraɗiyya. Shirin Zauren Dimokuraɗiyya kan zo muku daga nan tashar Dimokuraɗiyya TV. Shiri ne da kan duba akan al'amuran yau da gobe na yawancin wa'insu yankunan da ke nan jihar da kuma wa'inda muke makwabtaka da su. Shiri ne da kan duba akan yanda unguwanni ko kuma yankuna ko kuma ƙauye ke fama da rashin samun abubuwan da zai taimaka wa rayuwarsu, wanda muke tattaunawa da sanannu ko kuma masu faɗa aji wanda za su yi kira ga mahukunta ko kuma a ce gwamnati don ganin an kawo musu abubuwan da suke buƙata a yankin. Wanda yau gashi nan muna cikin wani ƙauye wanda za ku so ku ji wani ƙauye ne wannan kuma da menene suke buƙata a wannan ƙauyen. A dalilin haka ne muka tattauna da Mr. Gideon Mai Samari, wanda shine shugaban matasa wannan yanki, inda ya bayyana mana takaitaccen labarin wannan garin.
Wannan gari daɗaɗɗen gari ne wanda akalla tana da shekara 170 da kafa ta tun kakanninmu a nan garin. So abubuwa na more rayuwa kam ba mu da su kwata-kwata. Ina ganin daga Rigacikun zuwa nan yankin bai wuci kilomita 3 ba zuwa nan garin. To amma gaskiya muna cikin halin ƙaƙanikayi domin abubuwan more rayuwa kan ba mu da su. Bayan haka, kamar yadda kike magana, da nan wurin mutanen Gbagyi ne ke zama a nan garin. To amma da shike wurin na ta kara development, mun zo mun haɗe da garin Rigacikun. Yanzu muna zaune ne yanzu tare da Hausawa da Gbagyi da kowanne yare. Yanzu muna zaune yanzu a nan, ga church, ga masallaci, haka muke zumuntanmu, muna tare yanzu a nan garin. Saboda haka mun rigaya mun zama al'umma guda ɗaya yanzu, ba yare guda ɗaya ba ne a nan wurin, muna da yarurruka da dama yanzu a nan garin.
Bayan wannan ne muka zanta da ɗaya daga cikin shugabannin garin, Ibrahim Umar Suleiman, inda ya bayyana mana shi a nasa ɓangaren abin da ya fi ci masa tuwo a ƙwarya, inda ya ce suna fuskantar matsalar rashin gada mai kyau duk da yadda suka yi iya ƙoƙarinsu don su gyara ta, amma abin ya ci tura.
Idan kuka duba kuka haska, za ku ga cewa ta kusan tsinkewa. Da haɗin kan jama'an gari da mu da mazanmu da matanmu muka ma kanmu tsari, mai 1,000, mai 500, mai 3,000, aka haɗa aka sai dutse, aka sai waye da waye, sannan muka ga gadan ta kai har za mu iya hawowa mu tsallako mu shiga, kuma mu ɗan fita da kayan noma mu je kasuwa mu samu abin da za mu ɗan yi hidima a gidajenmu.
To wani yunƙuri kuka taɓa yi na ƙarfi wanda ku dai a tsakaninku kuna iya ƙoƙarin ku ganin cewa tunda hanyar garinku ne kun yi duk iya mai yiwuwa kun taimaka wa kanku? Wani yunƙuri kuka yi ganin cewa gwamnati ta shigo muku a cikin wannan al'amarin?
To alhamdulillahi, duk effort ɗin da ya kamata a yi mun yi. Mun tashi daga nan mun tafi works, mun tafi wajen speaker, mun tafi wajen chairman na rural development Usaini Jalo, ba inda takardarmu ba ta je ba. Kuma an mana alƙawulla za a yi, amma dai har yau Allah bai ba su iko ba. Shi yasa muke addu'a, muke fata wannan zuwan naku da kuka yi ya zama an haska duniya ta ga ƙauyen namu, although dai ba ma ƙauye ba ne, garin nan namu, don ga shi ga bakin hanya ba nisa.
Muna duk da dai ka ce kun yi iya ƙoƙarin ku, kun je kun same su. Bacin bayan nan kun ƙara yunƙurin komawa, don ka san gwamnati ita fa duk inda ta ji ana neman taimako tana iya ƙoƙarinta ita ma ta zo gurin.
Gaskiya ne, mun sake komawa zuwa na biyu, zuwa na farko da ni aka yi, zuwa na biyu da ni aka yi. Mun same su, sun sake cewa dai mu yi haƙuri, suna sane, amma kuma har yanzu ba su zo ba. Akwai lokacin da ɗan majalisa har ya ba mu gudunmawa na kuɗi naira 200,000 da ya ga irin fafutukan da muke yi, kuma ya mana alƙawalin kada mu damu, in Allah ya yarda zai zo ya ga yadda za a yi a yi gadan nan. Kuma kamar yadda aka gaya mana, ya aiko ciyaman na local government ya zo, an auna gada, an ce za a yi, an ba da gadoji a Igabi Local Government guda shida ne ko guda huɗu, kuma an tabbatar mana in Allah ya yarda akwai tamu a ciki. Muna fatan Allah ya sa abin ya tabbata, kuma mun san shi ma yana iya bakin ƙoƙarinsa akan gadan. Muna sake tuna mai, yallaɓai, Gadani gidanka ne, unguwarka ne, jama'anka ne. Muna fatan Allah ya ƙarfafe shi akan a zo a muna wannan hanya don mu samu mu ma mu shigo tsari kamar yadda kowa ke ciki.
A nasu ɓangaren, Sunusi Iyako ya koka ga gwamnati ta dubi al'amarinsu wajen kawo musu wuta a ƙauyen, inda ya ce garin ta jima da kafuwa kuma tana cikin yankin garin Kaduna, amma kuma ba su da wuta tsawon wannan lokaci.
To, alhamdulillahi, mun yi yunƙuri, domin yunƙuri na farko da muka yi zama, mun sa muka je muka samu lokacin Honorable Usaini Muhammad Jalo yana wannan shugabanta wannan ɓangaren, muka je muka same shi, muka tattauna, yi alkawari, ya ce ya yi alkawari insha Allahu rabi aikinsa na farko a Gadani zai zo, ko magana ce ta kawo wuta. Har ya tambaye mu cewar ta ina muka fi buƙatar wuta, muka ce in so samu ne ta NTI, wutan mu tafi idan zai yiwu. Ya ce ya yi alkawari hakan insha Allahu rabi hakan zai tabbatu. To wanda dai a wannan ɓangaren dai Allah bai kai ga lokacin ba, aka samu canji na kin sama mata sha'una illa insha Allah, komai sai Allah yake yi. Wato aka cire shi akan wannan mukami, wanda daga nan dai gaskiya ba wani abin da ya ƙara motsawa akai.
A ƙarshe, al'umman wannan gari sun kai kokensu zuwa gwamnatin jihar Kaduna ta bakin Ibrahim Garba, inda ya ce suna fatan gwamnati ta ji kukansu kuma ta kawo musu ɗauki nan da ba da jimawa ba.
Alfarman da muke nema a wurin shi mai girma El-Rufai, kamar yadda yana sane da garin nan na Gadani, tun farkon tenure nashi ya shigo garin nan, ya kuma yi mana alkawari don mun yi zama da shi. Ya ce gaskiya ya gan al'umman nan akwai ci gaba, musamman muna da ƙarancin hanya da wuta da asibiti da makarantu. Sannan ma har ya yi mana alkawari da cewa wannan ba za a kirawo muna da hanya ba, wannan ramuka ne, amma yana tabbatar mana da cewa in dai Allah ya yarda ya ci wannan zaɓen, yana ɗaya daga ciki wanda zai soma duba garin nan domin ya yi wani abu a kan al'amarin.
Na'am, to godiya muke. Masu ruwa da tsakin wannan yanki da kuma shugabanninmu da mahukunta, kun dai ji wannan kira da wannan yanki, ko kuma in ce wannan ƙauye ta yi gare ku. Allah ya sa kun ji kokensu kuma za ku biya musu buƙatunsu. A nan muka kawo ƙarshen shirinmu na Zauren Dimokuraɗiyya na wannan makon, sai idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za ku ji mu da wani sabon shirin.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.